Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa wannan gidan na Habib 24 TV, inda muke kawo muku shirye-shirye masu matuƙar nishaɗantarwa da faɗakarwa. Inda insha Allahu a wannan lokacin za mu duba ga exercise ne wanda darasin da muka yi baya guda uku da ya wuce. Mun yi darasussuka a cikin wannan littafin mai farin jini na Basic English, wato Turanci wanda yake abin duba a kai ko kuma na wajibi. Abin da ake nufi a nan shine aka ce tick only the plural noun. Aka ce ka sa hannu ko kuma ka yi wata alama abin da yake na plural a cikin wannan box ɗin. Duk abin da yake plural. In za ku iya tunawa, abin da ake nufi da plural shine abu guda ɗaya. Abu sama da guda ɗaya kai shine plural. To aka ce in mun faɗa muku menene waɗannan, to a yi ticking ɗin menene plural shine ne na exercise. Za mu yi wannan exercise ɗin da ku ne, za ta yiwu na yi daidai ko kuma ne akasin daidai. Za mu haɗu da ku a comment section domin ku tantance mu. Na farko, plural da za mu lura da shi. Aka ce question number one, bush. Ya me ake nufi da bush? Abin da ake nufi da bush, daji. In aka ce daji, me yake nan? Single ne ko plural? If plural, you can tick this. If plural, you can tick this. Abin da ake nufi da, sai na biyu, princess. Abin da ake nufi da princess, wato sarauniya. Sarauniya. Plural ne ko kuma single ne? If plural, you can tick here. If not plural, leave the place. Thieves. Abin da ake nufi da thieves, ɓarayi. If the plural, you can tick this. If not, you can tick this. Dress, sa kaya. Dress, sa kaya. In dan plural ne sai ka tick, in kuma ba plural bane sai ka tick. House, gida. Na biyar ɗin nan. In plural ne sai ka tick, gida dai guda ɗaya ne. Mangoes. Idan plural ne sai ka tick. If not plural, you can't tick it. Sai na bakwai, leaves, ganyaye. In plural ne sai ka tick. If not, leave the place. Sai life. Abin da ake nufi da life, rayuwa. Sai half, rabi. In plural ne sai ka tick a nan. In ba plural ba ne sai ka bar shi. Sai children, ma'ana yara ko kuma yaro ko kuma children ne. Sai woman. Abin da ake nufi da woman, mace. Sai feet, ƙafa. Na biyu za ka ce underline the noun in sentence below. Aka ce ka ja layi a abin da yake suna a cikin waɗannan abubuwan da za su zo guda 10, ga su nan. He is an eraser, a book and a pencil. Ga a cikin nan he suna ne ko? Eraser sunan abu ne. Book ma sunan abu ne ko? Pencil ma sunan abu ne. Na'am. Sai na biyu, she put some flower, mangoes, oranges and apple into the basket. Aka ce ta saka wasu fulawoyi da mangwara da kuma lemummuka da tufa a cikin kwandon. Sai na biyu, na uku kai, Malaysia and Singapore are neighbors. Ƙasar Malaysia da ƙasar Singapore maƙota ne. They saw some crocodile in the river. Sun ga wasu kadoji a cikin ruwan. Tayo and Adamu are brothers. Tayo da Adamu ‘yan uwa ne. There are some cup in the plate in the tables.
Akwai wasu kofuka da kuma wasu farantai a kan teburin. Asabe wearing a watch when I saw her. Lokacin da na ga Asabe ta saka agogo. Mr. Balarabe bought some flower for his wife. Malam Balarabe ya sai wasu fulawoyi wa matarsa. Na tara, the girl bought some new dolls. Yarinyar ta sai wata 'yar tsana ko kuma abun wasan yara. They sat on the some old newspaper under the tree. Sun zauna a ƙasan wasu jaridun karatu a ƙasan bishiya. Sai next, na gaba. Aka ce change the noun in bold from the masculine in the feminine and vice versa. Aka ce ka canja sunan wanda ya zo a cikin manyan baƙi from the masculine, wanda yake namijin, to the feminine, zuwa na mace, and vice versa, domin ya zama ma'anar da ake so a fitar ya bambanta. Misali, he is a king. Shi sarki ne. She is a queen. Kun ga haɗin sarki shine sarauniya. He is a king, shi sarki ne, she is a queen. Haɗin yayi daidai. To abin da ake so, duka abin da zai zo na gaba da shi za ka yi amfani domin ka daidaita turancin da ake tambaya a kai. Ga misali na farko, he is Mr. Tayo nephew. Shi nephew ɗin Mr. Tayo ne. To sai a ce she is Mr. Tayo. She is Mr. Tayo da dash dash dash. Kamar yadda aka ce he is a king, to she is a queen. He is Mr. Tayo nephew. To nan she is Mr. Tayo da dash dash. Sai ka yi cike shi da nan. Ce the dog is beating the boy. Aka ce karen ya ciji yaron. Kare ya ciji yaron. Sai tambayar da ake, the boy, the dash dash is beating the boy. Kaga nan abin da za a ɗauko a sa. An ce nan the dog is beating the boy. Nan shi ne za a ɗauko the boy is beating, the dog is beating the boy. Sai nan na gaba, that is your uncle. Wannan kawunka ne. Sai na gaba, that is your papa ko kuma something like that. Sai na huɗu a cikin wannan exercise, there are cow on the farm. Akwai shanaye a cikin gona. There is also the dash dash. Sai ka sa camel. Za ka iya sa raƙumi a ciki. There is stallion in the stable. There is stallion in the stable. Sai na gaba, the tigress is looking for the cubs. In kuka lura, amsan da za a ba da a cikin nan tana cikin waɗannan abubuwan. Wannan cikin wannan guda 10 tana nan. He is an actor. She is an actress. Simple answer. My mother is a Boy Scout. Ɗan uwana ɗan agaji ne irin na ƙungiyar makaranta Boy Scout ɗin nan. He is a bridegroom. She is a groom. It's a simple answer. The landlord is coming to collect the rent.
Meye answer da za a bada a nan? The landlord is coming to the rent. Mai ba da hayar gidajen ya zo don ya karɓi kuɗin haya. Sai na gaba, exercise na gaba. Changes the noun sentence below into the plural form. Example, she's a girl. There are girls. That book is, this book is mine. Change the sentence below into the plural form. For example, she's a girl. There are girls. That is book is, this book is mine. Na uku, this is an elephant. This is a cow. Sai na gaba, that is pencil. Those are pencil. Na huɗu, there is mouse under the table. There is a cup under the table. The baby is hungry. Yarinya tana jin yunwa. Sai na gaba, the skirt is too long. The skirt is too long. Ma'ana skirt ɗin ya yi matuƙar tsayi. The lady is beautiful. Yarinyar tana da kyau sosai. The knife is rusty. Wuƙar tana da tsatsa sosai. The deer ran into the jungle. Ma'ana wannan dabbar ta gudu cikin daji. Please put away from the box. Ka yaddar da ita cikin ɗakin. So you can write a sentence. And also e example of this assignment. Aka ce write the plural form from the following noun in the space. Can, box, ruler, flowers, tree. In kuka lura kawai wannan za ku ɗauka ku ƙara S a nan ku rubuta ta a nan. Chairs, wannan ma kuka ƙara S za ku ƙara a nan. Shi ne zai zama plural. Wannan assignment ɗin mai sauƙi ne. Wannan rearrange the letter given to the form. Ka shirya waɗannan kalmomin da muka zo muka da shi. Waɗannan kalmomin da za ka shirya su. Kun gane? Waɗannan kalmomin ga su nan. House, nan a house ne, market, tiger, and children. Ga su nan. Nan kun ga ai banana aka rubuta, to sai ka dawo da shi yanda yake. Nan children aka rubuta, ka dawo da shi yanda yake. Nan house aka rubuta, sai ka dawo da shi yanda yake. Nan market aka rubuta, sai ka dawo da shi yanda yake. Nan tiger aka rubuta, sai ka dawo da shi yanda yake. Shine rearrange, ka shirya su. Nan kuma opinion ne ko menene, to sai dai ka dawo da shi yanda yake. Tomatoes, nan us, answer, nan sai ka dawo da shi yanda yake. To wannan kenan a taƙaice a cikin wannan exercise ɗin. In kuka bi a hankali, insha Allahu za ku amsa wannan tambaya. Mun gode sosai da yadda kuke bibiyar gidan nan na Habib 24 TV cikin wannan darussukan na Turanci cikin wannan littafin na Basic English. Mun gode sosai, Allah ya bar zumunci.